Jam'iyyar Labour Party (LP) ta rasa ɗan majalisa wanda mamba ne a majalisar dokokin jihar Cross River da ke yankin kudu maso kudu. Honorable Ode Brain ya koma jam'iyyar APC mai mulki a jihar ne tare da magoya bayansa har mutum 2,000 bayan sun fice daga jam'iyyar ta LP. Sannan ya samu tarba daga manyan jigajigan APC a jihar da suka hada da gwamna Bassey Otu, kwamishinoni da sauran manyan jami'an gwamnati. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Dan majalisar dokokin jihar Cross River mai wakiltar mazaɓar Yala ta ɗaya, Honorable Ode Brain, ya koma jam'iyyar APC bayan ya fice daga jam'iyyar Labour Party (LP). Dan majalisar ya yaba wa gwamna Bassey Otu na jihar bisa yadda ya kawo ci gaba a jihar. APC ta yi kamu a Cross River. Dan majalisar ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a wajen taron ficewarsa daga jam'iyyar Labour Party zuwa jam'iyyar APC a mazaɓarsa ta Yahe cikin ƙaramar hukumar Yala a jihar, cewar rahoton jaridar Tribune. Honorable Ode Brain ya koma APC ne tare da ɗimbin magoya bayansa mutum 2,000 da shugabannin LP na ƙaramar hukumar Yala da sauran ƙananan hukumomin shiyar Cross River ta Arewa. Ɗan majalisar ya samu tarba. Ɗan majalisar ya samu tarba daga wajen shugaban APC na Yala, wanda ya ba shi kwafi na kundin tsarin mulkin jam'iyyar da tarin tsuntsiyoyi. Taron ya samu halartar gwamna Bassey Otu, wanda shugaban majalisar dokokin jihar Albert Eyamba ya wakilta, shugaban APC na jihar Alphonsus Oga Eba, mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Sylvester Agabi. Sauran sun haɗa da shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Emmanuel Eronba, mataimakin shugaban ma'aikatan gwamnan jihar Boniface Okache da sauran manyan kusoshin gwamnati.